أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa yau ga mu mun zo wannan gari na Illela ƙarƙashin jagorancin ainihin wato babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, tare da masu taimaka masa su Shak Mai Idigami da sauran uwayenmu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mutanen Illela sun yi duk abin da ake, sun yi mana komai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Filin wa'azi mun zo an taro ana ta jiran a zo a fara wa'azi. Wannan jira da ainihin wato kuka yi, Allah ya sanya muku shi a cikin mizanin ku na hasanat. Allah ya datar da mu a cikin wannan karatu da malamai za su karantar da mu. Alaramma lokacin bai da tsawo kuma la'asar tana matsowa.
Kamata ya mu diba aya ɗaya ko biyu sai mu yi karatu a kai kamin ainihin wato lasar ta yi. Chapter chapter ɗin nan za mu yi ko ba sai mu yi shi ba?
A'a, ba sai mun yi chapter chapter.
Dr. Dangade ya ce wa lalle lalle a yi chapter chapter ɗin nan, to sai ka ba mu chapter 2 verse 45, chapter 2 verse 45 in the Holy Quran. Wasta'inu bis sabri was salat.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya saka da alheri. Wannan shine sura ta biyu, suratul Baqara, aya ta 45. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Allah na magana da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ku nemi taimakon Allah ta wurin ainihin wato yin hankuri da kuma ainihin wato sallah. Magana ta farko shine maganar hankuri. Ya ku bayin Allah, shi hankuri wani abu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske a addinin Musulunci. Idan dai kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya aiko dan aike Annabi Muhammad. Allah ya ce a gaya maka sai an jarabce ka. Menene maganin jarabawa? Shine kai haƙuri. Allah ramma, haka nan ne ko? Allah ya ce sai ya muna jarabawa.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Ya labarin
وبشر الصابرين.
Me suke cewa?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce sai ya yi muna jarabawa da wani abu na tsoro, sai ya yi muna jarabawa da yunwa, sai ya yi muna jarabawa daban-daban a rayuwa. Duk wani mutum wanda yake ya yi imani da Allah, to ya shirya zuwan jarabawa a tsarin rayuwarsa. Dole ne tana nan tafe. Nan wani a jarabce shi da lafiyar jiki, alaramma, wani bai da lafiya, wani a jarabce shi da talauci, wani a jarabce shi da kuɗi, ya samu arziki, ya zama alhaji mai kuɗi. Arzikin ma nassin Qur'ani Allah ya ce muna jarabawa ne, talaucin ma jarabawa ne. Wani a jarabce shi da mata, yana da komai amma matar shi ce matsalar shi. Wata a jarabce ta da miji, tana da komai amma mijinta ne matsala a gare ta. Wani a jarabce shi da ɗanɗan shi, wani a jarabce shi da ɗiyar shi, wani a jarabce shi da wani abu na rayuwa, wani a jarabce shi da makwabta, wani a jarabce shi da abokan kasuwanci. Wannan jarabawa dai dole ne sai ta zo. Menene maganin jarabawa ɗin idan ta zo? Shine ka yi imani, ka ɗauka wannan jarabawa daga Allah take, kuma ka yi haƙuri. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi bushara ga waɗannan masu haƙuri, allazina idza asabatuhum idan musiba ta same su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna mai da dukkanin lamarin su ga Allah.
musibatun,
Musulmi mumini ahli sunna, mutumin kirki, wani abu bai samu shi ce wasu na sun kai mai. Duk abin da ya same ka, ka ɗauka kaddara ce ta Allah, Allah ya tsara maka sai wannan abu ya faru akan, kuma duk duniya kowa bai iya tare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk mutanenmu na farkon mu har zuwa ƙarshen mu za mu haɗu domin mu cutar da mutum, ba mu iya cutar da komai, ba mu iya cutar da shi da komai sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta mishi. Haka kuma da duk za mu haɗu don mu amfanar da shi, ku ce ga wani a taro a mai lunch da haɗa mai kuɗi a hishe cikin talauci, to ba ku iya fitar da shi cikin talauci sai idan Allah ya fitar da shi. So ya kai ɗan uwa musulmi, wannan jarrabawa idan ta zo maka ka yi hankuri. Lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa, na karewa economy, na ainihin wato tattalin arziki na ƙasa, wa'annan fa duka ababe ne wa'anda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya tsara su, kuma dole sai ainihin wato sun wakana, dole sai sun faru. Da wannan nake ƙara tunatar da 'yan uwa, Annabi Adam alaihi salam ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa yake ce masa, ya kai Adam, me yasa ka ci itaciyar nan da Allah ya hane ka ka ci? Ai da baka ci ta ba, da yanzu duk muna aljanna, da duk wannan matsalar babu ta. Annabi Adam ya ce, haba dan uwana Musa.
Ya kake zargi na akan kaddar Allah a kaina, abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta mini cewa zai halicce ni, zai sa ni aljanna, zai ce kada in ci aljanna kuma zan ci aljanna, kada in ci wannan itaciya kuma zan ci wannan itaciya, kuma idan na ci da za a fitar da ni a cikin aljanna. Wannan abu ne wanda Allah ya rubuta ya tsara, kuma abin nan dole sai ya a kaina, ya kai dan uwana Annabi Musa. Shi ne Annabi Musa ya ce lallai Annabi Adam ya hujjace shi, ya yadda da wannan magana tashi, domin me? Abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya tsara. Ya ku bayin Allah, ku yi haƙuri da rayuwa. Mun ji a nassin Qur'ani wurare mabambanta yadda Allah yake yaba ma masu haƙuri. Kuma wani abin ban sha'awa, ba wani mutum ƙwaya ɗaya face akwai wani abu wanda ya dame shi. Ba wani mutum wanda ƙwaya ɗaya wanda bai da matsala. A kowane ne kai akwai wani abu wanda ya dame ka, sai dai matsalar wani tafi matsalar wani. Da wani aka ce alarama, wai bayan Allah ne suka je harami a Makka suna ɗawafi, sai gurin yana ta addu'a, ya Allah bashin ga, ya Allah masu bashi sun ƙara, ya Allah kotu, Allah bashi, Allah bashi, Allah ya mi hanya in biya bashi. To sa'ad da yake zagaye ɗakin Allah yana ɗawafi, wai wani bawan Allah na nan tare da shi, shi kuma suna kai koke wata matsala babba wurin Allah. Sai ga wannan yana ta ɗaga murya, yana ta ɗaga murya kamar ya takura shi, wai kai menene matsalar ka ta kai? Ce wallahi bashi ne ake bina. Nawa ne? Yace naira miliyan 7. Yace da ba da account number na biya ma bashi, sai mi kuma.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ansa.
Kaga Allah ya ansa, yayi addu'a nan wurin Allah ya ansa. So kowa kuma da irin tashi matsala. To amma idan matsala ta zo shine a maida al'amari ga Allah, a yi hankuri. Allah ba zai bakka babu jarabawa ba. Allah ce za a yi muna jarabawa na 'ya'yan itace, za a yi muna jarabawa na talauci, za a yi muna jarabawa na ciwo, rayuka, a yi ta mace-mace, a yi ta kashe-kashe. Duka wayannan abubuwa ababe ne wayanda already Allah ya rubuta su, kuma wallahi kowa bai iya tare su. In ma ka ce a ai su wane da wane da wane da wane lehinsu ne, yanzu kana nema ka sanya matsala a cikin imaninka. Wani bai iya yi maka abin da Allah bai tsara maka ba. A nassin Qur'ani Allah na cewa kullun yusibana menene?
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce ka ce lan yusibana, babu abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta muna. Ya ku yan uwa jama'a musulmi, ya ku bayin Allah, kun ga wannan haɗuwar tamu, wallahi Allah ya rubuta ta, shi yasa take wakana yanzu. Duk wanda Allah bai rubuta zai zo a yi wannan wa'azi da shi ba, wallahi ba zai zo ba. Duk yadda yake son ya zo, duk yadda ya yi niyya, duk wanda ya shirya, sai Allah ya samar da wani uzuri wanda zai hana mai zuwa. Allah ya ce ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta cewa zai same mu. Shine ma'anar la yusibana illa ma kataballahu lana. Shi Allah huwa maulana, shine majibinci al'amarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Ya ku bayan Allah, ku yi tawakkali ga Allah, ku sallama ma Allah, ku dogara ga Allah. Ba abin bauta sai Allah, ba abin roko sai Allah. Duk wani abu wanda ya taso maka kadda mu ka koma ka meshe shi wurin Allah, Allah zai maka mafita. Ba wata matsala wadda tafi ƙarin Allah. Wani malami yana cewa bai taɓa roƙon wani ba, aka ce mai me yasa baka zuwa ka roƙi wani? Yace saboda bai ga wani mutum ya mallaki wani abu wanda abin nan babu shoran Allah ba. Shugaban ƙasa ya haɗu da wani babban malami, malamin ƙasar shi a harami, ya ce malam mun yi ta kira ka zo baka zo ba, amma yau alhamdulillah Allah ya haɗa mu da kai a harami, ina son mu gana da kai, mu yi magana da kai. Ya ce to ranka da Allah ka ɗan jira ne, na gama tawafi zan yi raka'a biyu a bayan maqam Ibrahim. Ya gama sallah ya fita, ya tarar da shugaban ƙasa da askarawa gehen harami ana jira ne ya sallama sallah ya taso. Shugaban ƙasa ce ga wata malam, to tun dai gida mu ya ta kira ka zo ka ki zuwa, yanzu na tsaya ne in jira ka domin mu ji idan akwai wasu matsaloli, wasu buƙatu wanda kake so a yi maka a gwamnatance, to da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba ka faɗa muna, za mu ba da umarni a yi maka su. Ya ce ranka dai duk buƙatu na faɗa ma mai ɗakin can, ban son komai wurinka. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. To haka fa ne ya kamata mu koma ma Allah. Su bayan Allah juyawa suke, munibina ilaihi wattaquhu wa la takunu minal mushrikin. Ko ba haka ba Allah ramma? Bayan Allah
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Mu koma zuwa ga Allah, kar mu kasance cikin mushrikai masu shirka da Allah. Wannan Fitina ce, shirka bala'i ne. Duk matsala idan kana da ita kiyama, idan a cikin littafin ka babu shirka, to al'amarin ka yana iya zo maka da sauƙi, ka fada cikin mashi'a ta Allah, in ya gara ma ya yahe maka. Amma da kiyama ta tsaya ka tashi mushriki, an samu matsala. Allah ka kare mu, ka tsare mu da imanin mu da auka mu shirka.
Amin.
Allah ya ce gaba ta biyu shine wasalatu, kuma da ainihin wato sallah. Babban magana Allah ko? Allah ya ce kuma da sallah, sai ce wa innaha ay as-salat la kabiratu ay la thaqilatu, ay tana da nauyi, illa alal khashi'ina, sai ga masu jin tsoron Allah. Ya ku yan uwa matasa, ya ku kannanmu, ya ku diyanmu, ku yi ƙoƙari kuna da ƙananan shekaru sallah ta ratsa zukatanku, sallah ta shiga ƙirjinku, za ku saba da sallah. Duk inda kuka je sallah ba za ta muku ya ba. In ka ga babbar sallah tana walshe shi, to tun yana yaro an samu matsala, bai saba sallah ba. Annabi Muhammad ya kasance yana shiga masallaci da ƙananan yara, yana karantar da su sallah. Ga ya can a suratul Maryama, Allah na yaban wani bawan Allah, yana faɗin ya kasance yana umurta ahalinsa da sallah.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya kasance yana umurta ahalinsa da tsayi da sallah. Ya ku bayan Allah, kun ji wannan bawan Allah, annabin Allah, Allah ya jinjina masa akan al'amarin sallah. Kai ma yi ƙoƙari ka tashi ka umurci ahalinka da sallah. Kuskure ne dattijo, kuskure ne bawan Allah, da subahin an yi sallah ana kiran subahin, ka tashi ka sa babbar riga ka wuce masallaci, matanka da ɗiyanka suna kwana baka tayar da su je su yi sallah ba, baka yi abin da Allah subhanahu wataala ya aza maka ba. A nassin Qur'ani Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
يا أيها الذين
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wata aya ce ka fara karantawa? Amur ahlaka bis sala. Allah ya ce ka umurci ahalinka da tsaye da sallah. Diya amana ne. Wani malami yana cewa matarka ko malama ce a islamiyya, kada ka samu kwanciyar hankali, ka samu natsuwa, ka ce ai tana da hankali, ustazuwa ce. A'a, matsa mata kan al'amarin sallah, ta yadda ita a tashi ayi sallah. Ko baka nan bugo gida, yaya an yi sallah? Ke uwa, alhamdulillah, ga kunan uwaye mata kuna saurare, kuna da rawar da za ku taka mai yawa wurin al'amarin tsaye da sallah yara. Ki yi ƙoƙari in ya hita ya dawo, ko islamiyya ko boko, ba a bashi abinci sai ya fara sallah. A gwada mai muhimmancin sallah. Mama, na yi sallah. Ni na san muna yara ana cewa mu ga kawahunka kayi arwalla, ga kawahunka mutum mutum, ka ce kayi sallah, kuma yanzu ƙarfe 1 ina ka yi sallah? Doki buta yi arwalla, wuce masallaci. Kina cikin gida, duk abin da ake da an kira sallah a bashi a tafi zuwa sallah. Amma zai yawa za a ga mata wai tana tuka to ana Allahu akbar, jama'a lokaci ya tayi, subhanallahi, ba ta bana aiki ba, sallar za tana ta ansa ba, sai ta tuke tuwon nan, tana tuke tuwon nan. To inda na tsaya na kada miyar ga tun da zo take tafasa, sai ta gyara miyar nan, sai ta kwashe tuwon nan. To inda ma na ci tuwon ga sannan in yi sallah. Tana ji ana iqama sai ta ce inda ma na watsa ruwa, bare in watsa ruwa. Sai ta sa ruwa, za ta sa hijabi, shi ɗaya ce to ai da ki bari ki sha mai, sai ce to bari ta sha mai. Tana nan zaune har ƙarfe 2:30, 3 ta yi bata yi sallah ba. Wannan ba daidai ba ne. A tsayi da sallah. Kasa Allah ramma, wai wani ne ya musulunta, kwana 3 bayan musulunta ta sai ya je taron wa'azi irin haka, sai aka aza wani malami, sai ji malami yana karanta waccan aya wata ke waɗa wailil musallin.
فويل للمصلين.
Sai malam ya ce bone ya tabbata ga masallata. Sai wannan da ya musulunta ya ce to ai ga irin ta, kai yanzu liman ka san haka matsalar ka take, gabar ya musulunta. Bai jira aka fassara ba. Su wane ne wa'annan wa'anda?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Ku bayan Allah, kada ku yi wasa da sallah. Sallah ana yin ta ne on its first appointed time. Lokaci na yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ayi amalu ahabba ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha. Allah ya fi son sallah cikin lokacinta na farko. Ana kiran sallah, Allahu akbar, duk abin da ake a bari a aje a tafi a yi sallah. Wannan shine abin da ya kamaci kowa da kowa. Mu ji tsoron Allah. Sallan nan mun gani dai ita kadai ce ta rage muna. Jama'a, don Allah, al'amarin zakka nan duk gaba ɗaya ne za mu fitar da zakka? Kowa zai ba da zakka nan? Sai su wane da wane da Allah ya ba dukiya. Ga azumi, duk gaba ɗaya za mu azumi? Akwai wanda ba su azumi saboda matsala na ciwo, wasu za su ranka, wasu ba za su ranka ba. Idan za ana Makka aikin hajji, gaba ɗaya za mu kwasa ilela mu ce Makka. Lokacin umra, gaba ɗaya za mu ɗiba mu ce umra. Sadaka, duk gaba ɗaya za mu yi sadaka. Wani shaidai a bashi. Amma sallah, duk wanda abbalige mai hankali da Allah ya rubuta sallah an baka, ka samu. Ita ɗai ce kuma. Duk aiki na ibada, sallah ɗai ce an ka raba an ka ba kowa. Is an inexcusable, baka da dalili da baka sallah kana musulmi. Koma a suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 153, bai Allah subhanahu wataala yake cewa?
نعم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
A kira Dr. Dingare ya bamu wannan aya, ba ita bace. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا.
Wa inna fi sabri was sala. Inna Allaha ma'as sabirin.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Inna Allaha. Wannan aya kamar waccan.
Na'am, wasta'inu bis sabri ta zo ta farko mun ka dawo.
Wannan aya kamar waccan. Sai Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, lalle ku nemi taimakon Allah ta hanyar ainihin wato haƙuri da tsayi da sallah. Sai Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Waccan babu inna Allah ma'as sabirin. Ka gane da me yake?
Wa innaha lakabiratun illa ala khashin.
Illa alal khashi'in. Amma wannan sai ya ce inna Allah ma'as sabirin a ƙarshen ta.
Inna Allah ma'a sabirin. Na'am, gaskiya.
Haka nan ne ko? Allah ya datar da mu. Ya kuma Allah, to wannan sallah yaya ake yin ta? Yaya ake yi sallah? Shi yasa wani malami ya rubuta sallah, ya rubuta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da annabi yayi kabbara harama har zuwa sallamewa gaba ɗaya. To yanzu wannan kabbara harama, mallan, mutane da yawa ba su iya ta ba. Alarama, za ka ga wani ya miƙe cikin masallaci, Allahu akbaru, ba daidai ba ne. Me yayi makafin ki na mallan? Ya yi mata bamma. Wani ce Allahu akbaru, ya yi mata kisira, ba daidai ba ne. Alarama, yake Allahu akbar?
Allahu akbar.
Yi mu jiya mana, alarama.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Kun ji yadda yake ko? Allahu akbar. A ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sa'ad da za ka yi sallah ɗin nan, kana mai ɗaga hannunka, ka samu Allahu akbar, ba za ka ce Allahu akbar ba.
Ya hankuri, wa'azin da haka lokacin sallah ya yi kuma.
Allahu akbar. To yanzu wa'azi ya hau kanmu, an ce muna cikin wa'azi lokacin sallah yayi. Saboda haka mu ba za mu aikata wa'azi a aikata sai a rakata. Allah ubangiji ya sanya mana albarka. Amma sauran lokacin mu za a ba mu dama mu dawo.
Sai a koma inda shugaban malamai.
To shugaban malamai, muna da minti 10 da za bashi, muna roƙo mun da.